الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Barkanmu da sake saduwa a majalisunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdulrahman bin Auf, wanda aka fi sanin sa da Markazu Sunna, a cikin wannan gari mai albarka na Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, a wannan lokaci na bayan sallah azahar a wannan rana ta Alhamis. A yau muna 17 ko? Muna 17 ga watan Almuharram, wata na ɗaya cikin jerin watannin musulunci na shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da yau 2 ga watan jiye ko na shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da tafsirinmu, muna cikin Suratul Ahzab. A satin da ya gabata mun tsaya bayani ƙarshen aya ta 40 daidai. A yau da iko Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga aya ta 41 zuwa abin da Allah ta'ala ya so. Faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu zkurullaha zikran kathira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
هو الذي يصلي عليكم.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Allahu akbar.
وأعد لهم أجرا كريما.
Yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gama mana bayani na hukunce-hukunce akan abin da ya shahi harakar tabanni da arman ‘yar wanda kai tabanni da shi idan ya saki, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udhkurullaha, ku ambaci Allah, zikiran kathira, ambato mai yawa, wasabbihuhu, ku tsarkake Allah, ku yi tasbihi kenan, bukuratan wa asila, sahiya da marice. Allah Maɗaukaki ya ce, huwallazi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake yin rahama a gare ku, domin salatin Allah ga bayi shine maghfira war rahma. Kenan Allah yana yin salati a gare ku, wa mala'ikatuhu, haka su ma mala'ikunsa suna yi muku salati. Allah ya yi wannan li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan Allah ya fitar da ku daga duhu na shirka zuwa haske na tauhidi, daga duhu na jahilci zuwa haske na ilimi. Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima, Allah ta'ala ya kasance game da mu'minai mai jin kai ne. Allahu akbar. To sai Allah yake ba labarin tahiyyatuhum, gaisuwarsu, suwa kenan?
Mu'minan. Yawma yalqawnahu, ranar da za su haɗu da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Salam shine aminci. Wa adda lahum ajran karima, kuma Allah ya masa tanadi na lada wadda take mai girma. Allah Maɗaukaki ka ba mu, ka sa mu daga cikin waɗannan bayi naka. Yaqulu ta'ala amiran ibaduhul mu'minina. Imam Ibn Kasir ya ce Allah Maɗaukaki yana mai umurtar bayinsa masu imani bi kasrati zikrihim li rabbihim, ai da yawan su yawaita ambato gawa ga Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala almun'imi alaihim bi anwa'in ni'am. Allahu akbar. Ku yawaita ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya maku ni'ima, ya yi ni'imomi a gare ku, nau'o'in ni'ima daban-daban wanda ba ka iya lissahi su. Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha, ba ka iya ƙididdige ni'imar da Allah Maɗaukaki ya ma. Wani abin ma kai ba kama lissahi cikin ni'ima, sai ya kubce sai ka gane ashe ba ƙaramin ni'ima ba ce, ko ba haka ba? To Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya maku nau'o'i na ni'ima daban-daban, wasu nufil minani, da nau'o'in baiwa, baiwoyi, ya muku wannan, ya muku wannan, ya muku wannan. Lima lahum fi zalika min jazilis thawabi, saboda abin da ake samu na lada mai girma gwaba, wa jamilil ma'ab, da kyakkyawan makoma idan ka zamanto kana ambatan Allah, kana zikiri, kana tasbihi, kana tahmidi. Hadisi ya tabbata kamar yadda Imamu Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi, haka Imamu Turmuzi, hadisi ne hasan. Hadisi ya zo daga Abi Darda ƙala ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'aha fi darajatikum wa khairun lakum min ihda'iz zahabi wal waraqi wa khairun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu wa ma huwa ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam zikrullahi azza wa jalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sahabbai, shin bani ba ku labari ba da mahi alkhairin ayyukanku, kenan aikin da yafi, wa azkaha inda malikikum, yahi tsarkaka a wurin mai mallaka ku shine Allah, wa arfa'aha fi darajatikum, aikin da yahi daga darajarku, wa khairun lakum, kuma wannan aikin wanda yafi alkhairi gare ku, min i'ta'iz zahabi wal waraqi, daga ka ɗauki zinariya da azurwa ka ba da, ma'ana daga ka ɗauki kuɗi kana badawa. Ko ga aikin da yafi ka dinga ɗauka kuɗi kana badawa. Wa khairun lakum min an talqaw aduwakum, kuma aikin da yafi alkhairi da ku haɗu da maƙiyanku, ku yi jihadi kenan, ku yi yaƙi, fatadribu a anaqahum, ku dinga saran wuyoyinsu, wa yadribu a anaqakum, su ma suna saran wuyoyinku. Qalu, sai suka ce wa ma huwa ya Rasulullah, wannan wani aiki ne ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ce zikirullahi azza wa jal, ambatan Allah mai girma ɗaukaka. Wannan akwai kwaɗaitarwa, akwai zaburarwa da ka zamanto zakiru, amma ba zakir na bid'a ba, zakir na sunna. Ka lizimci zikirori da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, tun daga azkarus sabahi wal masa, Kaga nan Allah subhanahu wataala da ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa, sai ya ce wasabbihuhu bukuratan wa asila. Ashe ka riƙe azkarus sabahi wal masa da sauran zikirori da suka zo wuri daban-daban, waɗanda Allah ya ambata. Wani wuri yana yaban bayan Allah yake cewa allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina azaban nar. Ashe kaga ka riki waɗannan zikirorin, ka riƙe zikirorin sahe, ka riƙe na marice, ka riƙe zikirorin hita daga gida, ka riƙe zikirorin hawan abin hawa, ka riƙe zikirin shiga kasuwa, ka riƙe zikirin hitowa, ka riƙe zikirin abin hawa, ka riƙe zikirin in ka zo hawan tudu ga abin da za ka garantawa, in ka zo gangara ga abin da za ka cewa. Idan ka haɗu da wani daga cikin bayan Allah da wata ni'ima, me ya kamata ka ce? In ka haɗu da wani daga cikin bayan Allah da wata jarabawa, me ya kamata ka ce? Duk manzo Allah ya koya mu sallallahu alaihi wasallam. Ko to ka riƙe waɗannan zikirorin, in dai ka riƙe su akan sunna ta manzo Allah, to kai ne zakiru. Ba sai ka zo kana tsallace tsallace ba, kana bugun gaba, kana abin nan, ko kana hargowa. A'a, ba haka aka ce ai zikiri ba. Allah Maɗaukaki ka datar da mu. Kuna jin dai wannan hadisi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba zan gwada muku aikin da ya fi girma ba? Ga sunan, na daga ciki akwai sadaka. Wannan ba yana nuna cewa ba ka yi kwance tunda ka ji an ce ai idan kana tasbihi ya isa, an ce ka kawo taimako, ka ba da sadaka, ka ce ai ina tasbihi. A'a, ka ɗauka ka ba da. Haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, suna zikirin kuma suna badawa. Ana magana kai wanda ba kada to ka lizimci wannan. Ba haka wasu suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koke ba, suka ce ya Rasulullah, zahaba alad dusur bil ujur, ma'abuta dukiya sun tsere da lada. Manzo Allah, yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke, wa yasumuna kama nasumu, muna azumi kamar yadda suke, muna kaza suna yi, mun wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Amma kuma ga mu mun zanna ana karatun Qur'ani tare da su, ana zikiri tare da su, duk aikin addini ana yi na ibada, in ma ta ganga jiki. Amma kuma aka zo ɗaukar kuɗi a ba da, kawai sai zaro miliyan 1 ya ba da. Kuna fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba zan shirye da ku ba kuma zikirin da za ku yi wanda zai zame muku sadaka? Manzo Allah ya koya musu, ku je ku dinga tasbihi kuna tahmidi. Suka zo suna yi, su ma masu kuɗin suka ji suna yi. Ana su za kai ka zo ka buɗe Qur'ani kana ta ƙara, shi ma ga miliyoyi kuma ya buɗe Qur'ani yana ta ƙara, hana shi za kai? An tashi ana sallah, shi ma yana yi. Ana azumi na Litinin da Alhamis, shi ma yana yi. Ana na ayyamul bid, shi ma yana yi. Azumin Ashura yayi, Arfa ba yana yi. Waɗannan bayan Allah suka koma wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce manzo Allah, mutanen nan fa abin da ka ba mu su ma sun kama. Manzo Allah ce ku je ku yaƙuri, zalika fadlullahi utihi man yasha. Falala Allah ce da yake ba waɗanda ya so. Muhallin shahid ɗinmu nan na ambatan hadisin, kada ka yi kwance don kaji an ce ga abin da ya yi badawa ka ƙi badawa, ka zama ƙwanƙiro. Duk lokacin da aka nemi taimakon addini kai ba ka badawa. Duk lokacin da aka tashi aka zagaya da asusun masallaci kai ba ta dame ka ba. Duk lokacin da ake cewa a kawo taimako ba ruwanka. Wasu marayu sun zo suna neman agaji, ba ruwanka. Wasu gajiyayyi sun zo suna neman taimako, bai dame ka ba. Wani dan uwa shiga cikin wani yanayi na kunci, ba ka iya taimakawa. Wannan ba karantarwa bace ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba sunna bace. Anan abin da ake nihi, kada ka ƙi badawa dan ka ji wannan hadisin. Ai ko rige-rige haka sabbai suke yi. Su dai ne in wurin kiyamar lailin su ne. Kadiba irin su Abubakar, irin su Umar da sauran sahabbai, yanda manzo Allah yake abin gadin su wurin ibada, amma kuma su ne kuma masu gaggabo dukiya kuma su ba da. Allah ka ba mu dukiya mai albarka da ilimi mai albarka, kowane abin nan da shi ko To kaga wannan abin da ake nihi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ai wannan abin shine ambatan Allah subhanahu wataala. Kada ka kuskura baka ambatan Allah, kada ka kuskura baka zikiri. Amma fa ina maimaitawa, zikiri na sunna, ba zikiri bid'i ba. Hadisi ya zo daga Abdullah bin Busr, kala ya ce, qala arabiyun, wani ba ƙauye ya zo nan, ba za ka ce wani balarabe ba, wani ba ƙauye. A arabi shine ba ƙauye, ko balarabe ne, ko bature ne, ko bahaushe ne, ko bazanhware ne, ko bagobiri ne, ko da yake gobara da cikin Hausa, ko da yake wani ɓangare ba su cikin Hausa ko. Na'am. To ko in dai ba ƙauye ne, ba ƙauye. Ƙala arabi, wannan arabi ya zo ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna shara'i al-islami qad kasurat alaina. Yace shari'o'i, ma'ana ibadodi na addini, yawa gare su, sun mani yawa. Famurni bi amrin atashabbasu bihi, ka umarce ni da wani abin da zan cuɗanya da shi in riƙe yau kullum in yi ta yi. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce mai, la ya zalu lisanuka rataban bi zikirillahi ta'ala, kakka kuskura harshenka ya bushe da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi zikiri baya buƙatar wani sai ka zanna, ko akwai zikirin da kana bisa abin hawa ma kana iya yi, kana bisa moto ɗinka kana iya yi, bisa belo kake kana iya yi, cikin mota kake kana iya yi, ko ba gane ba, bisa tela kake kana iya yi, kai kana yankan yadi ma kana iya yi, ko kakka kuskura harshen ka ya gushe da ambatan Allah. Ko ba ku gane ba jama'a? Waruya an bin Abbas radiyallahu anhuma, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, gare su da shi da mahaifinsa, game da waɗin Allah ta'ala da ce uzkurullaha zikiran kathira, ya ce inna Allah ta'ala, lalle Allah Maɗaukaki, lam yafrid ala ibadihi faridatan, Allah bai taɓa farlanta wata farilla ba, illa ja'ala laha haddan ma'aluman, face sai Allah ya sa mata haddi iyakantacce. Summa azaraha ahalaha fi halil uzur, sannan kuma ya ba masu ma'abuta wannan ibada wannan farilla uzuri. Ko kun gane? Ga azumi, Allah subhanahu wataala ya mana bayani, Allah ya farlanta muku, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, sai ya ce mi ayyaman ma'adudat. Ko ba haka ba? Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ko ba haka ba? Kaga Allah subhanahu wataala ya farlanta mana sallah, za mu yi ta a kowane lokacinta, tana da lokaci iyakantacce, sai yayi ake yi. Sannan kuma sallan nan in kana mazaunin gida ga yanda za ka yi, amma sai aka ma sauƙi in kana cikin halin uzuri na balaguro ko na rashin lahiya. Ko ba haka ba? Nan misali ne na ambatan dukkan wata farilla da Allah farlanta sai ya samu ma'abutanta uzuri. Ma'ana in kuna halin uzuri to shikenan. Ghairar zikiri, banda zikiri, banda zikiri, shi ba wani lokacin da aka ce ka bar zikiri, babu. In dai harshenka zai motsa, zuciyarka za ta, to sai ka yi zikiri. Ko ba a gane ba? Na'am. Ya ce banda zikiri, fa inna Allah ta'ala, domin shi lalle Allah Maɗaukaki, lam yaj'al lahu haddan yantahi ilayhi, Allah bai sa mai wata iyaka ba da ake tikewa zuwa gare shi. Wa lam ya'zur ahadan fi tarkihi, Allah bai yi izini ba game da barin shi, illa magluban ala tarkihi, sai wanda an rinjaye shi. Sai wanda an rinjaye shi akan yinsa. Faƙala Allah cewa fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ko ba haka ba? Kenan Allah cewa ku ambaci Allah kuna tsaye, kuna zanne, kuna kwance, bil laili wan nahar, a cikin dare da yini, fil barri wal bahri, a cikin sarari, a cikin teku, wa fis safari wal hadari, A cikin halin kana bulaguro, a cikin halin kana gida, wal gani wal faqir, a halin kana mawadaci, a halin kana marashi, kana talaka, duk ba a ce ka bar zikiri ba, sai ka yi. Kaga sadaka in ba ka da shikenan, ko ta farilla ma kanta in ba ka da abin da za ka yi shikenan. Amma shi zikiri ko talaka ne kai sai ka yi zikiri, ko kai ne kusun masallaci sai ka yi zikiri. Wasaƙami wasiha, a halin rashin lahiya da halin in lahiya, wasirri wal alaniya, a sirrance da bayyane, wa ala kulli halin, a kowane hali sai an yi zikiri. Allah subhanahu wataala ce wasabbihuhu bukratan wa asila, ku yi tasbihi ga Allah sahiya da marice. Fa iza fa'altum zalika, to ku jiwa in kun aikata wannan ba wai shikenan ba, ga lada ga zamantowa kuma katanga tsaro gare ku. Domin shi zikiri tsaro ne, katanga ce ga mai imani, kuma dalilai ne na samun aljanna, dalilai ne na samun tsaro da kariya daga miyagu na mutane da na aljannu. To kuma banda wannan, idan kun aikata wannan ɗin, salla alaikum, Allah zai yi salati gare ku, wa mala'ikatuhu, da mala'ikunsa. Da haka Malam Ibn Kasir ya ce wal ahadisu wal ayatu wal asaru fil hasi ala zikrillahi ta'ala kasiratun jiddan. Ayoyi da hadisai da ayoyi da asar wanda suke kwadaitarwa game da ambatan Allah suna da yawa sosai. Wa fi hazil ayatil karima, a cikin wannan aya mai girma, hasu alal ikthari min zalika, akwai kwadaitarwa da yawaitawa daga yin zikiri. Wa qad sannafa nasu fil azkari, haƙiƙa malamai sun yi rubuce-rubuce game da zikirori almuta'alliqa bi ana illaili wan nahari, wadda take da alaƙa da dare da yini. Malamai sun yi rubuce-rubuce, sun rubuta zikirori, sun rubuta littattafai na zikirori daban-daban, an tsatsamo maka su, zikiri na lokaci kaza, zikiri na lokaci kaza, ga sunan. Na daga ciki malace kan Nisa'i, kama Imamin Nisa'i yayi ama menene amal yawmi wal laila wal ma'amari wa ghairihima. Wa min ahsanil kutubil muallifa, malan ya ce yana daga cikin mahi kyawun littattafai waɗanda aka rubuta a cikin sha'anin zikiri, Kitabul Azkari, littafin Al-Azkaru li Sheikh Muhiddin An-Nawawi, littafin Imamun Nawawi. Mun karanta shi la'alla ya kai shekara 10 ina ga cikin karatun asuba. Littafi yana da kyau sosai, Al-Azkaru na Imamun Nawawi. A yau ɗalibai wanda wannan ya mai nisa, ka ɗauki wannan littafin Hisnul Muslim. Hisnul Muslim za ka samu abin da ba ka tunani a ciki. Akwai fa'idodi, zikirori na komi rayuwa ga baki ɗaya. Shi yasa aka sa mai garkuwar musulmi. In dai ka lizimci zikirorin da ke ciki, to ka kama zikirori, ka zama zakiri insha Allah. Allah ta'ala ya ce wasabbihu bukuratan wa asila, sannan ku tsarkake Allah sahiya da marice, ai inda sabahi wal masa'i, a wurin sahiya, a wurin marice. Malamai sun tattauna idan za ka yi zikirorin sahe daga wani lokaci suke farawa. Suka ce tun daga bullowa alfijir bayan sallar asuba ka iya yin su har zuwa bullowar rana. Idan kuma azkarul masa ne, suka ce tun daga bayan la'asar har zuwa magariba. Wasu malamai suka ce kana iya yin su bayan magariba. Almuhimmu dai kakka zamanto raggo, kada ka yi kwance ba ka zikirori, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Tsarki ya tabbata ga Allah, ma'ana ku yi tasbihi ga Allah lokacin da kuka maraita da lokacin da kuka wayi gari. Walahul hamdu fis samawati, dukkan yabo ga Allah yake a cikin sammai, wal ard, haka nan a bayan ƙasa, wa ashiyan, haka nan lokacin yammaci, wa hina tuzhirun, da lokacin da kuke wayuwar gari. Allah Tabaraka wa ta'ala ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, shi Allah shine wanda yake yin salati a gare ku da mala'ikunsa. Imam Ibn Kasir ce haza tahayyijun ila zikiri, wannan zaburarwa ne zuwa ga zikiri, ai annahu subhanahu yazkurukum, Allah yana ambatanku, fazkuruhu, ku ambace shi kuma, wa an fazkuruhu antum, kuma ku ambace shi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Kama arsalna fikum rasulan minkum, ai kamar yanda muka aiko manzo cikinku, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, wa yuallimukumul kitaba, yana sanar da ku littafi. Ma huwa alkitabu huna shine alqur'ani. Wal hikmata, yana sanar da ku hikima. Ma huwa alhikma shine hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yuallimukum, yana sanar da ku ma lam takunu ta'lamuna, abin da ba ku kasance kun sani ba. Ya kai wanda ba ruwanka da hadisin manzan Allah, wannan aye nan Allah ya ce wa yu'allimukumul kitaba, yana sanar da ku littafi. Mu a wajenmu waɗanda muka yi imani da hadisan manzan Allah, alkitabu huna shine alqur'ani, wal hikmata shine sunna. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma Allah yana sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba. To a nan kai da menene hikima a nan? Me ake ni da hikima?
Hadisin manzo Allah.
A'a, ai ba ku ake magana ba. Shi wanda bai yarda da hadisin manzan Allah ba. Allah ya ce wa yu'allimukumul kitaba, ya aiko manzan da ke sanar da ku alkitaba shine alqur'ani.
Na'am.
To wal hikimata, menene wal hikimata?
Ba su da amsa.
La budda ka yarda sunna annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai Allah ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku, washkuru li wala takfurun, ku gode mini kada ku kafirce mani. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man zakarani, yawa annabi sallallahu alaihi wasallam ce yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa, hadisul qudsi kenan, man zakarani fi nafsihi, wanda ya ambace ni a asirce, shi ake nihi fi nafsihi, ai a asirce cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, zan ambace shi a asirce. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni cikin taron jama'a, zakartuhu fi mala'in, zan ambace cikin taro khairin minhum, wanda ya alheri daga taron ku, shine taron mala'iku. Wassalatu min Allah sana'uhu alal abdi inda mala'ika. Ai menene salatin da Allah yake yi ma mu bayi? Shine yabo da Allah zai yi akan bawa a wurin mala'iku. Allah ce waɗancan bayin nau da suka tattaru ga sunan a majalisin tafsiri, mi suke nema a wurina? Mala'iku za su gaya ma Allah, wannan taron da muke yana nan mala'iku na rikodin ɗin shi, mala'iku suna ɗauka, za su je su kai ma Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan mi suke nema? Ce Allah suna neman gafarar kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe mu a wurin Allah. Allah ka sa haka, Allah ya yabe mu a wurin mala'iku. Wakila wasu ka ce as-salatu min Allahi ar-rahma, ai salati daga Allah shine rahama Allah. Wa qad yuqalu la munafata bainal qawlaini, wasu malamai suka ce ai babu korewa tsakanin magana guda biyu, yana ɗaukar rahamai kuma yana ɗaukar yaban Allah, domin Allah ba zai yabe ka bai ma rahama ba. Allah idan ya yabe ka zai ma rahama, in ya maka rahama kuma zai yabe ka. Wallahu alam, wannan shine Allah shine mai sani. Wa amma salatu minal mala'ikati, wa amma salatu minal mala'ikati, amma salati daga mala'iku fa bi ma'ana addu'a linnas, suna yin addu'a ga mutane, wal istighfar, suna neman gafara ga bayin Allah. Wanda hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa hafatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man indahu. Muna fatan muna ciki insha Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce waɗansu mutane ba za su tattaru ba a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna yin mudarasa shi tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, sai natsuwa ta sabko musu. Ka je ka dubi duk inda ake karatun littafin Allah, duk inda ake karatu na addini, to za ka ga natsuwa, waɗannan mutanen cikin natsuwa suke. Wa ghashiyatuhumur rahma, kuma rahama za ta lulluɓe su, rahama Allah za ta sabko ta lulluɓe su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su, su waɗannan bayin, mu waɗannan jama'ar da muke nan, Allah zai ambace mu ko ya ambace mu a wurin mala'iku cewa ga san sun tattaru, min suke nema a wurina? Allah suna neman rahamarka, yo sun gara sun kaza ka. Allah ce to na gafarta musu, na musu rahama. Wannan shine fa'ida na zama wuraren karatun Alƙur'ani, shine fa'ida na zama wuraren da ake zikirin Allah, shine fa'ida na zannawa duk halakatu na ilimi. Idan mutum ya ce a ai sauti na kai mani, ina jin sauti, to kai wa ba ka cikin wannan rikodin din, wannan falalar ta wannan majalisin ba ka ciki. Ka dai ji sauti ko? To in ka samu ladajin sauti ka ji shikenan, amma lada ta zamnawa a halaka ta ilimi kai baka da ita. Mutum ya ma kansa asara ko? Na'am. To da haka wannan kenan salati na mala'iku ma'anar shi sai ma mutane addu'a ta neman gafara da rahama da neman alkhairi, kamar yadda Allah ya ce allazina yahmiluna al'arsha wa man haulahu, waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah. Allahu akbar. Wa man haulahu, da wanda suke gehen su, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi da godiya ga ubangijinsu. Haka ne ko? Wa yu'minuna bihi, suna masu imani da Allah, wa yastaghfiruna lillazina amanu, kuma suna neman gafara ga wanda suka yi imani. Suna cewa rabbana, ya mahalicinmu, was'at kulla shay'in rahmatan, Allah ka yalwaci dukkan komi da rahamarka, Allah ka shigar da su aljanna, Allah ka karɓi addu'an mala'iku a kanmu, Allah Maɗaukaki ka sa mu cikin wannan addu'a. Za suna nan suna mana addu'a, suna cewa wa adkhilhum jannati adnin, Allah ka shigar da su aljanna ta zama, ba wai in an shiga a hito ba. Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu aljanna. Ai ka shigar da su aljanna ta ni'ima, aljanna ta zama, allati wa'adtahum, wadda ka masu alƙawali. Wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka gyara daga ubanninsu waɗanda suke nan zanne kenan. Wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka gyara suka zamanto na ƙwarai, min aba'ihim, daga uwayensu. Kaga nan aba an ce min aba'ihim, al'ummat yadkhuluna fi hadhihi damir, ma'ana uwaye mata ma sun shiga, domin damiri idan ya zo ga maza ga mata, to in za a ba da damiri na maza ake badawa. Ko mace 100 ce, in cikinsu akwai namiji guda ciki, to in za a ba da damiri ana ba da ne da lamiri na mace, na namiji afuwan, ba za a ambaci matan ba, sun shiga mi ƙalƙashi. To shi yasa na aka ce ba a ce ba min ummahatihim, an sai aka ce min aba'ihim, wanda suka gyara daga cikin uwayensu, wa azwajihim, da matekunsu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu. Ashe gata da za ka yi ma mahaifanka, ka yi ƙoƙari ka ga sun shirya. Ba wani gatan da za ka masu, ka yi ƙoƙari ka ga sun fahimci addinin Allah, shi ne gata, domin in suka yi wannan za ku yi tarayya a gidan aljanna. Amma in suka ƙiya, abin nan ba, ba su fahimci addini ba, suka zamanto 'yan tawayen addini, suna faɗa da addini, to wa zumuncin ku rabuwa zaye, rabuwa ta abada. Kuma bakinka da sunan duniya, kyautatawa da kamar nan duniya, wannan ko kahirai ne kai sai Allah baka ladai, sai Allah baka ladar ka kyautata ma uwayen. Amma su wa in ba su ba Allah ba za a raba ka da su. To ashe gata ya ƴan uwa da za ka ma mahaifinka shine ka yi ƙoƙari ka ga ya gane addinin Allah. Gata Da za ka yi ma mahaifiyarka, uwaye maza da ka yi ƙoƙarin ka ga sun fahimci addinin Allah. Sannan gata da za ka yi ma matarka ko za ka yi ma matanka, ka yi ƙoƙari ka ga sun ba Allah. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya maku wannan ni'imai, ya yi muku rahama, ya shigar da ku aljanna wa zurriyatim da zuriyarsu. Allah, wannan addu'a ce mala'iku ke yi. Innaka antal azizul Hakim. Kaga da suka yi addu'a su, rabbana wa adkhilhum jannati adnin lati wa'adtahum, ko ba su ce ba kawai min aba'ihim din wa azwajihim wa sai da suka kawo sharadi wa man salaha, Wanda ya gyara Cikin iyayen, wa azwajihim da matekunsu, wa zurriyatihim da zuriyarsu, suna mamu addu'a innaka antal azizul Hakim.
Allahu akbar. cikin iyayen nan.
Kuma addu'a ce ta salihan bayi, suka ce ya Allah, kai mabuwayi ne, mai gwani ne, mai hikima. Kuma ya Allah, bayan ka musu wannan, waqihimus sayyi'at, Allah ka tseratar da su, ka raba su da munanan ayyuka. To kaga wannan shine ai salatin na mala'iku. Da haka duk wani dalilin da zai jawo maka addu'a ta mala'iku, ka bar wasa da shi. Kaga a nan wannan na nuna mana ashe uwaye idan suka gyara, mata suka gyara, zurriya suka gyara, to duka Allah sai gama ku gidan aljanna, sai a ba ku gida tutula fami. Kuma ba wai irin nan duniya ba, a'a, gidan ɗan aljanna shi kaɗai ya kai faɗin saman nan da tsakanin sama da ƙasa, kai kaɗai, kai kaɗai. Ana fahimta? Ana rayuwa aljanna malam, Allah ka kai mu aljanna, rayuwa ta abada, rayuwa ta jin daɗi, ba tashin hankali, babu damuwa malam. Illa kawai sai zama na aminci, sai abin nan. To kaga shi yasa wani wuri Allah ta'ala ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum, kuma zurriyarsu suka bi su bi imanin da imani, alhaqna bihim zurriyatuhum, za mu riskar da su da zuriyarsu, wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba tare da aikin wani ba an taba mu wani aikinsa. Allah ka ba mu wannan ya Allah. Na'am, idan iyalinka sun yi imani da Allah, uwayenka sun yi imani da Allah, dan sun mutu sun tayi ba ku rabu ba. Akwai ranar da za ku haɗu, haɗuwa kuma ta har abada, wanda babu sake rabuwa kuma. Allah ka riskar da mu a gidan aljanna, da mu da mu baki ɗaya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan zikiri da aka ce ku yi, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ai da dalilin bi sababi rahmatihi bikum, da dalilin rahama Ubangiji da yabansa a gare ku, to sai ya cire ku daga cikin duhu na jahilci, daga duhu na bata, a kai ku zuwa ga haske na imani, zuwa ga haske na ilimi. Duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance game da masu imani mai jin ƙai ne. Ai mai jin ƙai ne gare su fi duniya wal akhirah. Amma fi duniya fa innahu hadahum ila al. Kenan menene nan a nan gidan duniya sai Allah shiryar da su zuwa ga gaskiya. Allazi jahalahu, wanda suka jahilce ta, allazi jahilahu ghayrahum, wanda waɗansu su sun jahilci wannan gaskiya. Nawa nawa ne zaka ga mutum a karanta alqur'ani, a karanta hadisi, ana mai bayanin dalili, ana mai bayanin hujja, ana mai bayan, amma kawai yayi kunnan kashi ya ƙi fahimta. Allah bai nin shiryar da shi ba ne. Wa basarahum tariqal ladhi dalla anhu, Allah ya shiryar da su tafarki miƙaƙƙe wanda kullum muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah zai shiryar da su wannan tafarkin allazi dalla anhu, wanda wasu sun bace ma wannan tafarkin, wa hada anhu, bal ma suna faɗa da shi. Man suwahum ko min ad-du'ati ila al-kufr, na daga cikin masu kira zuwa ga kafirci, awil bid'ati, ko masu kira zuwa ga bid'a. Nawa nawa ne zaka ga an tashi ana fafataka na mutane su bi sunnan manzon Allah, amma ka ga mutum ya bi bai jin kunya yana kira zuwa ga bid'a. Ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, Ka ce ga yanda Allah ya ce, ga yanda manzon Allah ya ce, kawai sai ka ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wuraren da zaka ga mutane suna ɗan ɓoyewa, amma ire-iren waɗannan zaka dinga ganin su malam, musamman aka je makabarta. Ka ga wani can ya ce ga abin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ka ji wani can daga can ya yi tsugunne ko yi kaza, babu dalili, ma anzalallahu biha min sultan. Addini ne yin addu'a bayan an binne mamaci, mine ne? Addini ne. Binne mamacin tun daga masa wanka, a mai sallah, a binne shi, duka addini. To kuma in addini ne, ba a yi sai yanda manzan Allah ya ce. Ko kai musulmi, komi naka addini ne. Qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwal muslimin. Amma ina mamaki wallahi, eh? Ina mamaki kaga an ce ga sunna annabi, ga abin da annabi ya ce, kawai sai kaga mutum ya saba kuma da gangan. Ka bar wasu in jahilci ya ɗauke su, akwai wasu da kai ka san ba jahilai ba ne, malamai ne, sun sani.
Son zuciya.
Yanzu ya ‘yan uwa, idan ka ɗauka lokacin da aka binne mamaci, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi tsaye a bakin kabarin wannan bawan Allah, ku roƙa mai gafara Allah, ku roƙa mai tabbaci na abin da tambayar da za a mai. Allahumma ghfir lahu, Allahumma thabbitu, Allahumma ghfir lahu, Allahumma sabbitu, Allahumma ghfir lahu, Allahumma thabbit mantiqahu inda mas'ala, kamar yadda mai risala ya kawo. Bas karanta risala ba. Ka bar yan kuci ku ba mu wanda su ba su yi karatun ba. Kaga malami ne ya karanta tun daga Ahalari, Ishimawi, da su wannan bar su ba zo da abin nan ba, amma ka ɗauki Izziya, ya karanta Izziya, ya karanta risala, ya karanta Askari, amma kuma abin da ke cikin Askari ba shi yake karantawa ba. San rai kawai. Da za ka tsare shi wallahi, da za ka tsare masu cewa ɗin na ayi ƙulhuwan lahu 70, in za ka buga mai bindiga ba ya iya kawo ma dalili wallahi. Ka ji mutum addu'an ma shi kan shi yake ta yi ma, ba ma mutum yake ma ba. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah ma. Mun zo inda bawan Allah yana da buƙatuwanmu,
In ma baka sani ba, ka je ka
mu tsaya mu mai yanda annabi ya ce. To su gani suke abin yayi kaɗan, ya za a cewa Allahumma ghfir lahu, Allahumma sabbitu, sai an ce qul huwallahu 70, ko an zo gida ne ake 70, ko can ma ana yin 70. Kuma kai ka san ba a karanta 70 din. Kuma ka ga mutum malami ne, kai ka san malami ne shi, ya sani wallahi, ba wai bai sani ba.
Yau ai ba tare muke ba, shi yasa.
Yau ba tare muke ba ni yama ba addini yake ba.
Eh, ai don ku sha haushi.
To Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Wallahi mu yi taka tsantsan jama'a, wannan abin ni yana ɗarme mini kai wallahi. Ka ga malami ya karanta, bal ma wani in kai shi ya karantar da kai ya san abin, amma tun da an zo sai ya sha kullun ƙwallon kula ake sha komi. Ga an ce ma ga abin da annabi ya ce, ka tsaya kana wasa. Ka ga kira yake zuwa ga bid'a, ana kiran mutane zuwa ga sunna, amma su suna kira zuwa ga bid'a. Wa ashiya'uhum min at-tugham, da waɗansu abubuwa waɗanda suke zuwa na ƙasƙanci, abubuwa waɗanda subhanallah. Wa amma rahmatuhu bihim fil akhirah, amma rahama Allah gare su a lahira, fa amannahum min al-faza'il akbar, shine Allah ya amintar da su daga firgita mahi girma. Allah ka tsare mu, Allah ka raba mu da wannan firgita, Allah ka sa mu ban ma san an yi ba.
Amin.
Wa amara mala'ikatahu yatalaqawnahu bil bishara, a umarci mala'iku suna tarban su da yi musu albishir bil fawzi bil janna, da rabauta da aljanna, wan najatu minan nar, daga kuma tsira daga wuta.
Daga wuta.
Allah ka ba mu wannan bi rahmatika arhamar rahimin.
Amin.
Wa ma zaka illa li mahabbatihi lahum, wannan kau duk bai samu ba sai saboda san Allah gare su, Wa ra'afatihi bihim, da kuma tausayinsa da jin kansa zuwa gare su. Allah ka sa mu cikin bayanka wanda kake ma jin kai, waɗanda kake marhama. Hadisi ya zo daga Umar ɗan Khattab, ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ra'a imra'atan min sabi, ya ga wata mata cikin kamammi, ma'ana waɗanda aka kamo su wurin yaƙi, ɗanta ya ɓace, kamar yadda wani hadisi ya zo da bayani, ɗanta ya ɓace, ta rasa ganin ɗanta, hankalinta ya tashi, ana ta abin nan da ta kubba na ta walƙiya, ana ita kawai ta ɗanta take yi. Tana ganin wannan ɗan, fa akhazat sabiyan laha, sai ta ɗauki wannan jaririn nata, ay lasiqatuhu ila sadriha, sai ta gama shi, ta rungume shi zuwa ƙirjinta, wa arda'atuhu, tana shayar da shi. Haka uwa take gamar ɗanta, tausayi da jin kai. Ko za ka ga uwa saboda tausayin ɗanta idan ya shiga wani yanayi yana kuka, ita ma sai taushe da kuka. Haka nan ne ko ba haka ba? Uwa a tsari na halitta da ɗabi'a ta yi tausan ɗanta sama ga uba, domin shi uba akwai lokacin da in ga kai ina ruwan shi ma da tausayinka. Haka ne ko ba haka ba? To amma ita uwa in dai tana nan rayi, wallahi ko ka tsufa ta tsufa, tausanka take.
Abincin ka ma ciya take.
Tausayinka take.
Ka ci.
Allah ka ji kan uwayenmu, Allah ka musu rahama. Ka ga tausayi na hakika da ƙamna ta hakika sai uwa. Duk wani da zai zo yana maka shahin mai gabaki kaza kaza, ka bar shi wallahi. So na hakika, na so na ƙamna, na ganin, to sai uwa. Na'am, wannan mace sai ta ɗauki ɗanta ta rungume tana rurruga shi. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce, a tarauna hazihi, yanzu kai kana ga wannan tulqi wala da hafin nar, tana iya jefa ɗanta cikin wuta, tana iya jefa ɗanta cikin wuta. Wa hiya taqdiru ala zalika, shin wai tana da iko akan haka, tana iyawa? Qalu la, suka ce ina ya rasulullah. Sai manzo Allah ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, lallahu arhamu bi abdihi min hazihi bi waladiha, wallahi Allah ya hijin kai na bawansa sama ga yadda wannan take jin kan ɗanta.
Allahu akbar.
Allah ta'ala ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, ai gaisuwarsu ranar da za su haɗu da Allah. Az-zahiru anna al-murad wallahu alam, ai tahiyyatuhum ai min Allah ta'ala, ai gaisuwar da za su dinga samu daga Allah ranar da za su haɗu da shi, ai yawma yusallimu alaihim, ranar da Allah zai musallama. Ka Allah ka samu da sallamaka. Allahu akbar. Kama qala Allah azza wa jal, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, salamun qawlan min rabbi rahim, ai amincin Allah ya tabbata a gare ku, wannan gaisuwa ce daga ubangijin ku mai jin kai. Imam Qatada ya ce annal murada annahum yuhyi ba'dhum ba'dan bisalam, ma'ana cewa za su gaida sashen su ne da sashi, yawma yalqauna Allah fi daril akhirah, ranar da za su haɗu da Allah a ranar lahira. Imam Ibn Jarir ya zaɓi wannan. Qultu, Imam Ibn Kasir ya ce wa qad yustadallu bi qawlihi ta'ala da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Yace da wannan aya Imam Ibn Jarir ya kawo dalili cewa ai Allah ce da'awahum fiha, ai kiransa a cikin ta, addamiru ila aljanna, subhanaka allahumma, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, wa tahiyyatuhum fiha salam, amma gaisuwarsu a ciki shine assalamu alaikum, assalamu alaikum, la menene illa qilan salaman salama. Na'am, la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Kai a nan duniya ka isa ka ce ba za ka ji kaulan abin nan, kana cikin gidanka za ka ji wani ya kabra wata maganar da ko?
Wallahi tallahi in ba dan Allah Sai a saka ce.
Na'am. To sai Allah subhanahu wata'ala ce wa addalahum ajran, Karima, Allah ya masa tanadi na lada mai girma, ya'ani aljanna, ita ce aljanna. Wa ma fiha min al ma'akili wal masharibi wal malabisi wal masakini wal manakihi wal malazzi wal manaziri mimma la aynun ra'at wala uzun sami'at wala khatara ala qalbi bashari.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Allah ka ba mu, Allah ka kai mu aljanna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma adkhilna aljannata ma'al abrar.
Amin.
Kuna ji, Allah ya musu tanadin aljanna wadda take mai girma mai karamci, ma'ana wadda a cikinta akwai nau'o'in duk abin da kake so na ci. Duk wani nau'in abinci akwai shi a aljanna. Ba magana ai irin wannan abincin ya yi ƙarhin mu, mu ba mu da kuɗin cin shi. Duk abin da kake so akwai na ci, in dai abinci ne, ko mi kake so. Ita aljanna ba wai abinci ba, lahum ma yasha'una fiha. Duk abin da ɗan aljanna yake so cikin aljanna to akwai shi. Idan ta raya maka ka tuna hura kake so, to za ka samu hura aljanna.
Ta aljanna.
Hura kuma mai sunan hura, ko ba haka ba? Allahu akbar. Lahum ma yasha'una, duk abin da kuke so akwai. Nafci wal masharibi, da abubuwan sha.
Wala dai.
Ko a nan gidan duniya wani abincin wallahi haka bar duniya ba ka iya cin shi, saboda ba ka da kuɗin sayan shi.
Sai ka ji labari.
Ba ma a ganin shi.
Kuma wani labarin shi ma ba za ka taɓa jin shi.
To a aljanna akwai ‘ya'yan uwa. Duk fafatakan mutum gidan duniya abinci dai ne. Na biyu masharib, abin sha ko wal malabis, da tufafi, ko ba shi kenan ba? A samu abinci mai kyau a ci, a samu abin sha mai kyau a sha, ko a sa tufafi masu kyau, wal masakin, da gida mai kyau, ko ba ka ba? Sai manyan ko wal manaki, sai mata. Duk fafatakar duniya wannan ci. Ya zamanto dai yana samun abinci mai kyau ya ci. Duk fafatakar da ake ta neman kuɗi ba ta wuce wannan. Abinci, abin sha, tufafi, gidan zama, mata. Ko ba haka ba? Wani ma in ta buga mai sai ce shi fa balaraba kawai za ya armowa. Ko ba haka ba? Wal malaz, da duk abubuwa na jin daɗi. Ko? Duk akwai gidan aljanna. Wal manazir, da abubuwan kallo, abin da zaka kalla ka ji daɗi, duk akwai a gidan aljanna. Kai a cikin aljanna mimma la ainun ra'at, akwai abin da ido na duniya bai taba gani ba a gidan aljanna.
Wala udhun.
Wala udhunun sami'at, kai kunnan kama bai taba jin labarin abun ba.
Allahu akbar. Allah.
Wala khatar ala qalbi basharin, kai akwai abin da duk tunanan kama na duniya baka taba tunano shi ba, akwai shi aljanna.
Allah.
Aljanna ba ta kai gidan ni'ima ba? Shin aljanna ba ta kai abin a wahala ba a yi fafataka a kanta? Allah ka ba mu aljanna bi rahmatika arhamar rahimin. Duk wannan rigima ta duniya da ka samu aljanna an ƙare, wallahi an ƙare. Tashin hankali da damuwa na gidan duniya da ɓacin rai da wahalhalu da ciwace-ciwace duk an ƙare.
Allahu akbar.
Da ranka kana ji kana gani wani ciwon ya zo ya tankwahe ka, dole wani daɗin ka bar shi sai duniya.
Allah. Allah.
Amma aljanna an gama ma da abin da kake so za ka ci, abin da kake so za ka sha, kuma ba bi baya. Allah ka kai mu gidan aljanna.
Amin. Amin.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Sai Allah ya ce,
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allahu akbar. Allah ya fuskantar da kira zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, lalle mu mun aika ka kana mai shaida, kana mai albishir, kana mai gargaɗi. Wada'iyan ila Allah, kana mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah, wa sirajan munira, kuma kai hitila ce mai haskakawa. Allah ya ce ga aikin da za ka yi, wa bashiril mu'minina, kai albishir ga masu imani, Allahumma ja'alna minhum, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa lalle Allah ya musu tanadi na wata irin falala mai girma. Da haka wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kada kai da'a ga kafirai, kada kai da'a ga munafikai, wada azahum, bari wannan cutarwar da suke ma, kau da kai, an gane, ƙyale su, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zame maka wakili. Idan ka dogara ga Allah to shikenan an gama. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan mashi. Ayi nan, ayi nan, ayi nan, kai dai dogara ga Allah, Allah zai zame maka gaba, zai zame maka baya, zai zame maka dama, zai zame maka hagu, zai tare maka sama da ƙasa. Ba wani abin da zai zo ya same ka da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai baka kariya. To wannan ayoyin ƙarin bayanin su daga Imam Ibn Kasir, insha Allah za mu bar shi har sati mai zuwa. Abin da muka karanta na daidai Allah ka ba mu lada a kai, inda kuma muka yi kurakurai Allah Maɗaukaki ka gafarta mamu, ka nuna mamu dan gaba mu gyara. Saboda in mun ce za mu abin gaɗinsu, su ma balahi suna da buƙatar bayani, idan sai mu tsaya a nan insha Allah. Gabanin mu rihi da addu'a, akwai wa'azuzzuka da za a gabatar a cikin wannan gari insha Allah kamar haka. Wannan wa'azi za a gabatar da shi ne a bisa jagorancin shugabanni na ƙungiyar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a insha Allah. Akwai gayyata na babban malami, ko in ce manya-manyan malamai, akwai Profesa Isa Yalwa daga Nigeria, Kano ko kuma ka ce Bauchi. Kuma a tare da shi akwai alarammansa kuma ɗansa Abdulrahman, wanda aka yi masabaka ta duniya a cikin ina gabe wuce sati 2 ko, wanda shi ne ya yi najahi na ɗaya a ƙasar Saudiya, wanda wannan ba shi ne karo na farko ba.
Aka yi musabaka. Sati na ɗaya.
Yauwa, sannan akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a nan cikin ƙasa, shine Profesa Sabi'u Musa, wanda a haliyan yanzu ya mai yake zamne, yana daga cikin malaman da za su gabatar da wannan wa'azuzzuka. Daga cikin malamai na gida kuma, idan lokaci ya ba da ko idan lokaci ya isa, akwai Imam Rayadun, akwai Imam Ismail Sahaba, sannan akwai ni mai magana in Allah ta'ala ya kaddara. Kenan waɗannan wa'azuzzuka a yau za a gabatar da wannan wa'azi a can Polyclinic Maryam, wadda take can Ali ɗan Tsoho, wadda tana nan tsakanin gidan kaji da kuma hilin jirgi.
Clinic Maryam. Wajen gidan kaji. Aha, aha.
A yau kenan, yau Alhamis. A gobe Juma'a insha Allah za a gabatar da wannan wa'azi ne a gidan mai martaba Ahmad Ali Zaki insha Allah, a gobe da ikon Allah. Sai ranar Asabar da sahe ƙarfe 10 akwai wa'azi na mata a Masjidin Sahaba insha Allah.
Sahaba.
Sai kuma ranar Asabar ɗin dai akwai wa'azi da daddare tare da dai waɗannan malaman a nan gidan Alhaji Rabu Ulimar, wanda yake yammacin jami'a ta wannan ta garin Maraɗi, ɗan duku ɗan kulu da insha Allah.
Da dare. Sa na ayi na ɗauki.
Kenan waɗannan insha Allah su ne wuraren da yanzu dai muke da bayanin su za a gabatar da wa'azuka insha Allah. Idan wani wuri ya ƙaru ko kuma kwanuka sun ƙaru, za mu mutane bayani insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon halarta, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu saurara. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wa ta'ala ka biya buƙatunmu na alkhairi da buƙatun ƴan uwa da suke bara addu'o'i ya Allah.
Mm.
Allah kai mai iko ne akan ka biya bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu gabaki ɗaya. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wa ta'ala, marasa lahiyarmu na musulmi Allah ka ba su lahiya.